Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 6 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Rana ce da ana iya cewar gasar cin kofin zakaru kawai shine damuwarmu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Tunda kamar yadda ka sani, Arsenal ta riga ta tsunduma wasan ƙarshe na wannan gasa bayan nasarar da ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasa na Emirates. Dole za mu sharhi kan wannan karan. Dole za mu warware bayanai mataki bayan mataki dangane da wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu akan Atletico Madrid da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasa na Emirates. Su sun isa birnin Budapest. Ƙwarai ku da gaske, sun isa Budapest. Yanzu suna dakon ɗaya daga cikin Bayern Munich ne ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wasan da za su fafata a wannan rana ta Laraba. Don haka dole za mu dubi bayanai daga wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ɗin za ta tunkari PSG a filin wasa na Allianz Arena. Za mu haɗa wasannin guda biyu. Dole mu ɗauraye bayanai akan karawar Arsenal, mu sharhi kan karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Bayern Munich duka a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu, tunda an samu ƙungiya ɗaya da ta shiga wasan ƙarshe, ana dakon kuma ɗayan da za ta bi ta a wannan dare na Laraba, domin ganin cewar mun san jerin ƙungiyoyin guda biyu da za su gwabza a wasan ƙarshe domin neman lashe kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar wasan wacce ake shirin kammalawa. To a sansanin Real Madrid, sabon rikici ne yake ƙara kunno kai kan al'amarin Kylian Mbappe da mahukunta a sansanin ƙungiyar, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai horas da 'yan wasan karan kansa, har ma da sauran duk wani wanda yake da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Akwai bayani kan lamarin Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci da muke ɗauke da shi ko shakka babu. Za ka ji ƙarin bayani dangane da inda aka kwana kan wannan al'amari, kazalika akwai bayani da muke da shi kan rikice-rikice da suke ci gaba da kunno kai a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har zuwa wannan lokaci da muke magana tare da kai a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske. Za ka ji su duka, dan akwai ababe da suke faruwa a sansanin Real Madrid ɗin nan, ina ga maka alhajin Allah. Za mu dangana birnin Barcelona dole mu. Za mu ji shirye-shiryen su na tunkarar wasan hamayya na El Clasico tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Akwai bayani kan raunin matashin ɗan wasan su na gaba Lamine Yamal, akwai kalaman tsohon shugaban ƙungiyar ta Barcelona Josep Maria Bartomeu dangane da yunƙurin da ƙungiyar ta yi na ganin ta ajiye Neymar a lokacin da Neymar ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Akwai bayani da muke ɗauke da shi a cikin sansanin Manchester United nan ma, musamman kalaman Carlos Casemiro, ɗan wasan da ke shirin barin Manchester United a daidai wannan lokaci. Kazalika a Chelsea ma akwai bayani kan maganar sabon mai horaswa da suke yunƙurin kawowa tare da lamarin kontragin ɗan wasa Phil Foden na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo, insha Allahu za mu warware duka waɗannan bayanan mataki bayan mataki domin ganin cewar mun ƙara maka haske kan ababen da suke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Alhajin Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Nasarar da ta samu na doke Atletico Madrid ta kuma shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru karo na farko cikin shekaru 20. Jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya turo saƙonsa, yake sun share fage domin tunkarar wasan ƙarshe na wannan gasa ta cin kofin zakaru. Na ce to shikenan, za a ka bayani dalla-dalla kafin wannan wasan ƙarshe, mu ga shin menene Arsenal za ta yi a wannan wasan. Dan ka san a tarihi Arsenal ba su taɓa lashe wannan gasa ba ko shakka babu. Kamar yadda kakan da ta gabata PSG ita ma ba ta taɓa lashe kofin ba, ta samu nasarar girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske, idan baka manta ba, a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a wasan da suka murza a birnin Munich ta ƙasar Jamus. To a wannan karan birnin Budapest ne, Arsenal ta riga ta isa. Bayanin a halin yanzu shine, ka san a faifan bidiyon da ya gabata ina ta bayani, ina sanya alamomin tambaya akan bayani na kan maganar tawagar da mai horaswa Mikel Arteta zai ɗiba, musamman wannan Myles Lewis-Skelly. Myles Lewis-Skelly na fi mai da hankali a kansa saboda na ga irin gudumawar da ya ba wa Arsenal a wannan karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Arteta da ya tashi a wannan kara bai sauya kowa ba daga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ɗin nan wanda suka samu nasara a kara da Fulham ɗin nan, bai ma sauya kowa ba gabaki ɗaya. Wallahi ya burge ni.
Da jadawalin ya fito, da na kalli jadawalin na ce wallahi Arteta ya burge ni, ba wani sauran tsoro. Abubuwan da suka faru a wancan wasan su yake so su faru a wannan karawa, shikenan. Kuma ɓangaren tsaron bayan ya yarda da su, ba wani sauyi da zai, kuma shine ƙarfin ƙungiyar ta Arsenal. Ɓangaren tsaron bayan nan shine ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal 100% ko shakka babu. Shikenan, ba wani dogon zance. Haka bayanin yake ko shakka babu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Haka suka buga wasan, haka kuma suka sake kawo mai horaswa Mikel Arteta wata nasara. Lokacin da ya kamata a ce yayi waɗannan sauye-sauyen ya wuce, saboda da a nan ne zai dinga hutar da 'yan ƙwallon da yake so su dinga buga irin waɗannan wasanni masu muhimmanci, amma kuma an iso nan 'yan ƙwallon da yake so su dinga buga sun gaji, don haka babu yanda iya, dole ya ba da dama wa 'yan wasan da suke buƙatar mintuna a jikinsu. Kaga Lewis Skelly nan cikin kwana 4 kawai kakan wasansa ta sauya gabaki ɗaya. Yaron a wannan wasan ma bai buga hankalinsa ba ko na minti guda, kwantar da kansa ya kawai ya buga ƙwallo kamar Myles Lewis-Skelly da muka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Kuma abin da zai burge ka da yaron shine ko tun da ya fito tawagar Arsenal yawancin guraben da yake buga a manyan wasanni lamba ukun sannan ne, uku yake buga. Duk da dama an gina shi ne a matsayin ɗan wasan tsakiya a ƙaramar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma tun da ya fito sai kuma buga lamba uku. Saboda ai ka san buga tsakiyar fili a manyan ƙungiyoyi da manyan gasanni yana buƙatar ababe da dama, amma kuma a wannan lokaci mai mahimmancin Arteta ya yi ƙoƙari na ganin cewar ya ba shi dama, yaron kuma ya gwada masa cewar ni ba yaro ba ne, zan iya ɗaukar duk damar da aka bani. Yaron ya yi amfani da dukkan damarmakin da Mikel Arteta ya bashi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ko shakka babu. Na gaya maka ba maganar wasa da ƙwallo, ba maganar rasa ƙwallo. Kuskure guda ɗaya kacal ya tafka a farkon wannan wasan, kuma wannan bai sa ya ja da baya da rawar da ya taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin wannan wasa ba. Ni abin da yake burge ni da shi shine ko in yaron ya ɗauki ƙwallo ba ruwansa da wani abu yana ƙwallo baya gaba gaba ne damuwansa kawai. In akwai wani juyi da yake ba in yi juyin zaka ji an ce ga juyin da ɗan wasa Myles Lewis-Skelly ya saba yi, ya yi shi a wannan wurin. Wannan ne shi yasa yaron yake burge ni, gaba gaba ne kawai. Kaga lokacin da aka sauya shi ba, magoya bayan Arsenal ihu suke suna kiran lambar da ke bayan rigarsa lamba 49, saboda ya gamsar da su, ya taka rawar da suke tsammanin zai taka a cikin wannan wasan. Wallahi yaron ya burge ni, shi yasa ma na gagara haƙuri in ce komai dangane da wasan sai na yaba matashin ɗan wasa Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Alhajin Allah, yaron nan yana ball kuma ya taka rawar gani a cikin waɗannan wasanni guda biyu masu muhimmanci da ka iya sauya fassarar kakar wasa ta bana ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duka. Wasa ne wanda maganar gaskiya tun a wasansa da suka buga na farko mun yi tsammanin za a samu ƙarancin ƙwallo a wasa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su buga. Kuma hakan ne ya faru. An samu ƙarancin ƙwallon. Arsenal damar da ta samu guda ɗaya mai kyau da shi ta yi amfani. Magana ya riga da ya ƙare. Magana ya ƙare. Daga nan babu amfanin yin buga wata kasada mara amfani. Babu. Magana ce kawai ta lallaɓa wasan tunda ka yarda da ɓangaren tsaron baya na gidanka. Ka yarda da cewar 'yan wasanka na baya za su maka abin da kake buƙata 100%. Baka da wani sauran tsoro. Kawai ka zura ƙwallo ne dama ka zo ka jira. Alhajin Allah, abubuwa sun faru a wannan wasan. Abubuwa sun faru. Mubarak Bana na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ɗaya daga cikin wanda suka zo da ƙorafin su dangane da magana akwai bugun da kai sai mai tsaron gida da ya barkate da ya kamata a ce an ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ka san me? Duk ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne. Ƙwallon da mai sunan shi Gabriel ɗin nan suka je suka yi kokuwa da waye sunan shi Giuliano Simeone yaron coach, kawai ya saka wa yaron matsin lamba ne ya gagara buga ƙwallon. Kuma yaron ya tsaya yana simi-simi da jiki, shine abin da ya faru a wannan wurin, ba wani zancen buga hankali ba ne. Ƙwallon wasa ne wanda ake haɗa jiki a cikinsa, kuma ɗan wasa Gabriel na Arsenal jiki ya saka, shikenan ba wani zancen buga hankali. Takun da ake magana an yi wa Griezmann kuma ai satar gida ne wannan takun, ko ba haka ba? To ba wani zancen buga hankali ba. Atletico ba su taka wata rawa ba ne ko na minti guda a cikin wannan wasan. Arsenal kuma dama ƙungiya ce wacce a gasar zakaru a wasa 14 yanzu da suka buga, wasa 14 da suka buga a gasar zakaru da ba a doke su a ko ɗaya daga ciki ba. Wasa da aka zira musu ƙwallo, ƙwallaye shida kacal aka zira musu a dukkan gasan wannan gasar ta cin kofin zakaru a wannan kakan wasan. A wasa 14 an cike ƙwallo shida. Tawaga ne wacce idan ta lashe gasar cin kofin zakaru ba maganan ƙorafi, saboda kamar yadda Turawa suke faɗa, 'yan wasan gaba su ci maka wasanni, 'yan wasan baya su lashe maka kofuna. Kuma Arsenal tana da wannan ɓangaren tsaron baya mai ƙarfin da suna iya kai ga gaci cikin kwanciyar hankali a wannan fafutukar da ake a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske.
Suna da shi saboda ɓangaren tsaron bayan su ƙarfi yake da shi na gasken gaske, ina gaya maka. Ƙarfi yake da shi na gasken gaske. Yasa Atletico ba su ga wani ƙofa ba. Ƙungiyoyin da suka tunkari Arsenal irin su Bayer Leverkusen duk ba su ga ƙofa ba. Kuma ƙare wanda Arsenal ta yi a saman teburi shine tallafa mata ta biyo wannan hanyar. Hankalinta a kwance ta lallaɓa yanzu har wasan ƙarshe ta shiga, kuma dama wasan da muka yi tsammanin zai bata wahala wasan kusa da na ƙarshe ne ɗaya daga cikin Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ko da ke su Atletico Rafinha ya musu baki dama ya ce ko su za yi. Gashi kuwa sun da gida ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu tabbas kamar da na gaya maka ta dangana wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu, inda karo na farko ne cikin shekaru 20 da suka gabata da Arsenal ta samu nasarar dangana wannan wasa, kuma ya tabbata cewar ƙungiyar ta Arsenal yanzu haka za ta yi yaƙin neman lashe kofin ne karo na farko, tunda a wancan lokacin da dangana na farkon doke ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta idan baka manta ba a wannan wasan da suka taka. Idan ka lura a kwanakin bayan nan, musamman karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, yanayin yadda 'yan wasan gaba na Arsenal suke ƙwallo ya sauya gaba ɗaya, musamman bayan dawowar ɗan wasa Bukayo Saka. Bukayo Saka ya zo tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya kawo abubuwa da dama da aka daɗe ana kewansa a wannan kakan wasan. An daɗe ana saboda bai yi lafiyar da zai iya buga ƙwallon da yake bugawa yanzu ba. Sai yanzu ya samu wannan cikakkiyar lafiyar da zai iya taka rawa a matakinsa na 100% kamar yadda aka saba ganin ɗan wasan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Madueke yana ƙoƙari, ba zan ce maka Madueke ba ƙoƙari ba saboda yana zari zuga zai ɗauki jama'a ya tafi da su. Amma shi Saka ba jama'a ba ne damuwarsa, a'a, menene ainihin aikina? In zura ƙwallo a raga, in ba da tallafin zura ƙwallo a raga, shikenan abin da yake mai da hankali akai kenan. In ka ga ya ɗauke ka, to zai ɗauke ka ne a hanyar da zai tabbatar da cewa a ƙarshe za ka buɗe masa ƙofar da zai ƙoƙarin zura ƙwallo ko ya ba da tallafin zura ƙwallo. Ina gaya ma gaskiya. Kuma yaron ya dawo a daidai lokacin da Arsenal suke buƙatar ɗan wasa Bukayo Saka ya zo ya ba da irin gudunmawar da yake bayarwa a halin yanzu. Wallahi ina gaya maka. Ba ma wani kuma ka san akwai wani fasali da yake ba su a ɓangaren gaban wanda yake shi kaɗai yake iya ba da irin wannan abu. Saboda yana da ɗaukar jama'a, don haka kowa yana samun ƙarin ƙofofi wanda zai samu damar da zai ƙoƙarin amfani da su domin zura ƙwallo a raga. Dan an sani in Bukayo Saka yana filin wasa, aƙalla mutum biyu ukun nan za su je su yi ƙoƙarin tare shi saboda an san irin haɗarin da yaron yake ɗauke da shi. To ko da yaushe idan ya ɗauki ƙwallo, shi damuwarsa ba wai ya tafi gaban ba ne, a in ya tafi gaban ta ina ne za a tafi domin ganin cewar ƙwallo ta shiga raga, shi ne kawai babban damuwarsa. Bambancinsa da Noni Madueke kenan. Madueke kawai ɗaukar ƙwallo yake shi ne ya tafi kawai, shi damuwarsa kenan. Shi kuma wannan yana ɗaukar ƙwallon da yaƙinin ina da wajen da nake so in kai ta, kuma dama haka abin ya kamata ya kasance. Ƙwarai ku da gaske. Arsenal dai yanzu ana iya cewa ta ɗauki hanya na shiga makon ƙarshe na kakar wasa ta bana a matakin da tana iya lashe kofuna guda biyu a ƙarshen wannan kakan wasan. Gasar ajin Premier da gasar cin kofin zakaru. Kakan da muka shafe muna ta bayani kan Arsenal. Muna ta bayani, lissafi ya kwaɓe a wani wuri, aka saita nan, aka saita can, aka dawo aka gyara nan, lissafin ya rushe a can, ruwa haka dai aka yi ta gwagwarmaya. Amma yanzu Arsenal ta shiga matakin da idan lissafi ya lissafu tana iya karkare kakan wasa ta bana da kofuna guda biyu. Manyan kofuna guda biyu, ba ma kofunan wasa ba ko shakka babu. Tunda muna zancen gasar cin kofin zakaru yanzu tana wasan ƙarshe, muna maganar gasar cin kofin Premier tana da rinjaye a hannunta mai amfani wanda idan har ta samu nasarar jika aikin West Ham United, kana iya cewa sun sa kansu a matakin saura ƙiris kawai. Billahi lazi. Arsenal yanzu tana mataki mai kyau. Ba na wasa ba ma kuwa wannan fafutukar da ake na neman lashe kofuna a kakan wasa ta bana ko shakka babu. Idan suka lashe gasar ajin Premier, tun da wasan su na ƙarshe a ranar 24 ga watan Mayu ne, bayan mako guda za su tunkari ɗaya daga cikin PSG ko Bayern Munich a wasan ƙarshe na wannan gasar ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske. Kaga ko lissafi ya ɗauki ɗumi kenan, cikin mako guda Arsenal tana iya cimma abin da bata taɓa cimma ba a tarihinta. Kamar yadda Thierry Henry ya faɗa. Dan ka san su lokacin da suka lashe gasar ajin Premier ta zinarin nan, su ana ce musu Invincibles ne, kamar yadda Turawa suke faɗa. Yace to su kuma waɗannan ya kamata su zama Unforgettables saboda rawar da suka taka na cimma abin da ba a taɓa cimma ba a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma fa faɗa a baki da sauƙi, yin sa a aikace shine inda rikici yake. Za mu zuba ido wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa muga inda zance zai kammala ko shakka babu. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal da aka tambaye shi shin wani abu ne ya fi burge shi A rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta taka a wannan karawa da Atletico Madrid, yake mu'amalarsu a filin wasa, haɗakansu da haɗin kansu gabaki ɗaya shine abin da ya burge shi, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace gaskiya dan in babu haɗin kan ba za a je ko ina ba. Wallahi kuwa babu haɗin kai babu abin da za a yi a rayuwar duniya ma gaba ɗaya. Dole sai ka haɗa, kana neman taimakon wannan, taimakon wancan, taimakon haka dai za a daddafa a daddafa, sai kaga mutum kawai ya tashi ya tafi kamar abin wasa cikin kwanciyar hankali, shikenan sai abu ya zo. To abin da ya faru kenan a tawagar Arsenal, sun taimaki junansu, sun taka ƙwallo a matsayinsu na ƙungiya, sun sa haɗaka a tsakaninsu da kyau, kuma kowa ya fito da yaƙinin abin da yake so cimma kawai wannan tikiti na wasan ƙarshe a gasar zakaru, kuma Arsenal ta same shi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Jikan Shehu suna nan suna ta washe baki kawai, na ganin Yusuf sarkin yaƙin Arsenal sai bayani yake ta yi cikin kwanciyar hankali. Ina Alhaji Nuru Jalingo ne kan yi shiga. Arsenal suna ta ƙoƙari ya ɓace, bari za mu nemo shi. Za mu nemo shi ba damuwa, za mu binciko shi mu ji shin menene abin da yake faruwa ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Wasu Kabiru direban ni na baban Humaira, baban Humaira ba za ta kwana biyu ba. Kabiru direban tirela tabbas ya fito, baban Humaira ya ɓace da shi da ni wane ne ma ni sunan sai ban Kabiru Karama, Kabiru Hamada. Kwana biyu shi ma ya ɓata. Mutum da ke Arsenal ɗin ne ai sun tara mutane ruwa a zuciyarsu. Sun yi za mu yi faci, wallahi sun tara muku ruwa a zuciyarku da abubuwan sai hankali. Abubuwan sai hankali. Amma yanzu dai gashi lissafin yana ƙoƙarin tafiya a matakin da ake tsammanin zai tafi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bara mu dangana sansanin karawar bayan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mu dube shi kafin mu je sauran rikita-rikitan da muke ɗauke da su, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce a wannan karan za ta karɓi baƙuncin PSG mako ɗaya kacal bayan wannan wasan da suka taka da ya gamsar da duniyar ƙwallon ƙafa ake ta bayani a kansa ko shakka babu. Ka san wannan wasan shine wasan da a tarihi babu wasan da aka fi zira ƙwallo a wasan kusa da na ƙarshe a tarihin gasar zakaru kamar yadda aka zira a wannan karan. Kuma bayani shine ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Bayern yanzu haka suna kan hanyar su ne na karya tarihin Barcelona na zira ƙwallaye da yawa a kakan wasa guda a gasar ta cin kofin zakaru. Dan Barcelona a kakan 1999 zuwa kakan shekara ta 2000 a wannan lokacin ƙwallaye 45 suka zira a gasar ta cin kofin zakaru. Yanzu Bayern da PSG sun zira, Bayern ta zira ƙwallo 42, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta zira 43. Kaga lissafin ya zo kusa da abin da ake buƙata ƙwarai da gaske wajen karya wannan tarihi. Amma idan baka manta ba, a wancan lokacin Barcelona wasannin rukuni guda huɗu ne kawai. Daga nan sai zagaye na 16, kaga wasa biyar ko in ce wasa shida, tunda wasa biyu ne, wasan dab da na kusa da na ƙarshe wasa takwas, wasan kusa da na ƙarshe yana nufin wasa 10 kenan, sai kuma wasan ƙarshe in sun kai kenan, kaga wasa 11 kenan idan sun kai wasan ƙarshe a wannan lokacin. Saboda in ban manta ba, wannan kakan wasan ba Barcelona bace ta lashe gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, kaga ba su kai wasan ƙarshe ba. To amma yanzu a wasannin rukuni kawai kana da wasa takwas, wasan rukuni kawai kana da takwas. Kuma bayan nan kamar sun PSG da suka buga ƙarin wasanni, kaga a wasannin rukunin ma sun buga guda 10. Kafin ka zo zagaye na 16 zuwa da sauran sai kaga ana maganin wasa 10 barkatai da yawa. To shine lissafin. Shi yasa wancan rawar da Barcelona ta taka dole a yaba mata 100%, amma kuma su ma PSG da ƙungiyar ta Bayern sun cancanci yabo a daidai wannan gabar saboda suna ƙayatar da mu. Bayern rawar da suka taka na mai da martani daga lokacin da PSG ta shiga gabansu da ci 5-2 zuwa wannan lokacin da ta mai da wasan 5-4, tabbas sun cancanci yabo. Kuma shi yasa wannan wasan ya zama da cewa har yanzu ba a kammala ta ba tukuna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ƙungiya ce wacce ita ma ta ƙware wajen bari a zira mata ƙwallo a raga, amma ba ta taɓa tunkarar irin ƙalubalen da ta tunkara a birnin Paris ta ƙasar Faransa a makon da ya gabata ba, saboda ba a taɓa zira musu ƙwallo biyar a wasa guda a tarihin gasar cin kofin zakaru ba cikin shekaru 31. Kaga wannan ya nuna gaskiya sun kunce zani sosai a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko shakka babu sosai ma kuwa. Kuma ga wani tarihi yanzu wanda yake kan wuyansu, tarihi mara kyau. A wasannin da suka fafata guda 10 da suka gabata a wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru, wanda suka yi rashin nasara a wasan farko, sun fice daga gasar sau tara a cikin waɗannan wasanni 10 gabaki ɗaya. Kuma yanzu karo na farko a wannan kakan wasan, abun mamaki, a wannan kakan wasan karo na farko Bayern ta buga wasanni biyu ba tare da ta samu nasara ba. Nace ikon Allah, karo na farko wasa biyu ba nasara, wai in dai suka yi rashin nasara a wasa ɗaya ko suka kunna doki a wasa ɗaya, na gaban wannan wasan dole nasara ne kawai, dole nasara ne. Nace gaskiya mayu ne su.
Wala mayu ne su. Wannan shine mafi tsawon lokaci da suka ɗauka ba tare da nasara ba a wannan kakan wasan gabaki ɗaya. Tunda ai sun yi rashin nasara a birnin Paris, sun koma Bundesliga sun buga kunnen doki da ƙyar ma suka sha a wasan da suka fafata, sai a kusan mintin ƙarshe Michael Olise ya zira ƙwallo aka tashi 3-3. A wasannin Bayern guda uku da suka gabata, wasan su guda uku da suka gabata, an zira ƙwallo 23. Nace ya Rasulullahi, ƙwallo 23 aka nake to karawansu da Bayern ma gatar ta fito. To an zira ƙwallo 23. Wasannin su 11 da suka gabata ƙwallo 59 aka zira a raga. Kuma wannan hauka ne billahi lazi, ba maganar wasa ba, wallahi hauka ne. Kawai kai ka zo kai sai dai ku ta fafutuka da abokan karanka kawai suna ci kana ci, kai ka rantse da Allah sai ka fi mutane ci. Ai ba zai yiwu ba. Ɓangaren tsaron gida na da muhimmanci. Duk da mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya ce tabbas mutanen da suke jawabi na bayanin cewar ɓangarorin guda biyu tsaron gidansu ba kyau, shi yasa aka yi bikin ƙwallon da aka yi a wasan farko, ya ce wannan bai yarda da shi ba. Wannan bayanin ba haka yake ba, ya ce bai yi imani da wannan bayanin da ake ba gabaki ɗaya. Yace amma a zuciya na tsakani da Allah, in dai kana da tsaron gida mai kyau, ta ya za a yi a zira maka ƙwallo huɗu ko biyar a wasa guda ɗaya? Ka ci Arsenal mana yanzu in ka isa. Bol biyar ba, yaushe rabon da ka ji an ci an sha Arsenal biyar tsakani da Allah? To masu tsaron gida kenan, amma kai kana ta bayanin ka kawai riƙe, kana ta bayanin ka kawai a daidai wannan lokaci. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita kuma a wasanni guda 43 da ta murza, 36 daga cikinsu wanda tabbas ta fafata su gida da waje, ta samu nasara a cikinsu idan har ya zama cewar ta samu nasara a wasan farko. Hasali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wasanni guda 17 da ta fafata na gida da waje, 14 daga cikinsu da ta yi nasara da ƙwallo bambanci guda ɗaya a wasan farko, tabbas ta samu nasarar dangana zagaye na gaba. Kuma gashi suna ƙoƙari a wajen gida ma wallahi. Dan na ga sun yi nasarori a wasannin su guda shida da suka gabata a wajen gida, kuma biyar daga cikin waɗannan wasanni shidan ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Bayern ba ta da wani matsala na maganar raunukar 'yan wasa, Serge Gnabry ne kawai shine aka bayyana cewar ba shi da tabbacin cewar zai iya taka wannan wasan. Ita kuma PSG babu Achraf Hakimi, ɗan wasan baya na ƙungiyar wanda tabbas ka sani ya samu rauni a wasan farko da suka taka. Yake bikin ƙwallayen za a ci gaba da yi. Ba ma wani dogon zance. Duk da rashin Hakimi yana iya kasancewa matsala gaskiya wa PSG. Saboda in ka lura ƙarfin PSG ɓangaren gefe da gefen nan ne a koda yaushe. Lamba 2 da lamba 11 da lamba 7 da lamba 3 shine ainihin ƙarfin PSG. Saboda ko su Vitinha da suke bala'i a tsakiyar filin, yawancin lissafin su ya ƙarƙare akan matakin a ina biyu da ukun su suke. In suka ɗauki ƙwallon, lissafin shine ta ya za a su samu 'yan wasan gefen nan saboda sun fi hatsari. Wanda duk da Olise ya tashi kashe shi a wasan farko, ya kamata a ce ya huta yanzu ai. Olise ya masa kisan gilla ne shi da kansa wanda sai da ya kira canji dan bala'in nan. Ya ce Allah sarki, lamba uku mu na gasar cin kofin duniya. Ni ba so nake ga yana buga ƙwallo fa yanzu ba. So nake a mashi irin ta Bruno shi dan gasar cin kofin za mu fita neman ta ne ba. Ba wasa muka zo fa wannan shekarar ba. A to shine dai. Amma bari mu jira mu gani. Za ta iya ci gaba da bikin ƙwallo ne kawai wannan wasan. Wanda kuma ya fi cin ƙwallo shine zai nasara ƙarshe. Amma fa in dai har waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ba su gyara lissafin su ba, suka tunkari Arsenal a wasan ƙarshe musamman ɓangaren tare gidan nan, gaskiya za su gasa kaji wa Arsenal, Arsenal kuma zai wuya ta gasa maka kaza cikin kwanciyar hankali. Amma fa PSG nan da kake gani da Bayern ɓangaren 'yan wasan su na gaba, kai gaskiya ina ga ban taɓa ganin tawagar da suke da 'yan wasan gaba da suke da daidaito kamar na waɗannan ƙungiyar ba tun lokacin da Messi, Neymar, Suarez suka yi, Cristiano, Bale, Benzema suka yi nasu. Tun wannan lokacin ka gane zancen wani shekara 10 kenan da ya wuce. Wallahi na ga tun wannan ba a ƙara samun wasu ƙungiyoyi da suke da 'yan wasan gaba masu cikakken fahimta da daidaito suke abin da suka ga dama a duniyar ƙwallon ƙafa kamar waɗannan mutanen ba. Ko da yake akwai Lamine Yamal, Rafinha da ɗan wasa Robert Lewandowski kakan da ta gabata, su ma suna da wannan daidaiton ƙwarai da gaske. Amma waɗannan haɗakan da suke da shi ne ya yi yawa. Ƙwallo suke ci dubban ƙwallaye cikin kwanciyar hankali. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Mu dangana birnin Madrid, akwai bayanai da dama da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren ko shakka babu. Abin da ya mamaye sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu ba ma shirye-shiryen tunkarar wasan hamayya na El Clasico ba ne, a'a. Zance ne na maganar al'amarin ɗan wasa Kylian Mbappe. Mbappe yana birnin Madrid a daidai wannan lokaci, ya dawo. Tunda ai ka san ya atisaye a ranar Litinin da ta gabata, ko in ce ya je sansanin atisayen a ranar Litinin da ta gabata a yunƙurinsa na ganin ya ƙarƙare murmurewansa domin a sani shin zai iya tunkarar El Clasico ko ba zai iya ba. Ranar Talata Rana ce da aka ba da hutu na atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kylian Mbappe ya dangana wannan sansani a ƙoƙarinsa da yake ci gaba da yi na ganin ya murmure, duk da har yanzu akwai alamomin tambaya na cewar ba zai iya tunkarar El Clasico ba saboda raunin nasa bai murmure akan matakin da ya dace ya dawo fagen daga ba. To yanzu bayanan da suka fito sun bayyana cewa duk da a wannan ranar Laraba za a yi masa gwaje-gwaje. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, shi da kansa ya yi imanin cewa Mbappe ya kammala kakar wasansa ne a daidai lokacin da Real Madrid ta yi adabo daga gasar cin kofin zakaru. Yace tun daga nan Mbappe ya nuna rashin sha'awarsa. A cewar wannan rahoto, imanin mai horaswa Alvaro Arbeloa, Mbappe ya nuna rashin sha'awarsa na taka sauran wasannin da suka rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abin da ya jawo matakin da ake sukar yanayin ɗabi'ar ɗan wasa Kylian Mbappe a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kama daga masu horaswa, kama daga su karan kansu 'yan wasa, har da magoya baya yanzu da duk suke ta wannan ƙorafin gaba ɗaya. Kuma rashin ɗabi'ar Mbappe ba wai ya fara ba ne yanzu kan wannan al'amarin ba, a'a, dama ya daɗe yana abin da ya ga dama. Wanda an kai matakin da sun tafka muhawara da ɗaya daga cikin masu horaswa a sansanin Real Madrid ɗin, ya gaya masa maganganun da ba su dace ba a cewar bayanan da suka fito a daidai wannan gabar. Duk da ɓangaren Mbappe sun fidda rahoto, ko in ce sun fidda bayani a hukumance, wanda duk suka ƙaryata wannan zance tare da bayyana cewar ana ƙara wa abin wuta ne kawai, ana zuzuta shi ne gaba ɗaya, kuma duk abin bai kai haka ba. Kuma sun bayyana cewar ɓangaren likitoci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna kula da al'amarin Kylian Mbappe, duk wani abu da yake suna sane da shi gabaki ɗaya. Mu koma kan maganar ɗabi'ar Kylian Mbappe a tawagar Real Madrid. An bayyana cewar Mbappe lokuta da dama yana zuwa atisaye a makare, lokuta da dama ba kowa yake kulawa ba, lokuta da dama akwai 'yan ƙwallon da yake musu masifa, lokuta da dama yana yin ɗabi'un da sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid hankalinsu bai kwanta da shi ba. An bayyana cewar a kwanakin baya-bayan nan, musamman yanzu da aka zo matakin da abubuwa suka rincaɓe gabaki ɗaya, tafiyar da ya yi zuwa wannan ƙasar Italiya shine abin da ya kammala rusa mu'amalan da ke tsakaninsa da sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da suke ganin cewar kamar ma yana da wani sauran mutunci a idonsu, duba da irin rashin ɗa'a da yake nuna gabaki ɗaya. Yace ku dai kun zaɓi wanda kuke so ku zaɓa, kuma kuna ƙoƙarin ɗora alhakin rashin nasarar ku gabaki ɗaya akan mutum ɗaya. Amma duk wani fitaccen ɗan ƙwallo a duniya yana yin wannan rashin ɗabi'a, yana yin wannan rashin ɗa'a, duk a jikinsu yake. Duk waɗannan abubuwan da Mbappe ke, fitattun 'yan ƙwallo suna yi, kuma dama sun sani su zinari ne. Don haka babu yadda aka iya da su, sai dai a lallaɓa kawai. Ƙwarai ku da gaske, in dai ba irin su Cristiano Ronaldo ka samu wanda dama shi kuma shi kaɗai ne, babu wani bayan shi. Ba zai shi ma akwai dokokin da ake saka da gangan zai tsallaka, saboda ya san babu wanda ya cin abin da yake, kuma babu abin da zai faru. Ƙwarai ku da gaske, to kamar Mbappe ne, Mbappe me yasa Madrid suka saye shi? Ya zira ƙwallo a raga. Ya zira ƙwallo 85 cikin wasanni 100 a raga wa Real Madrid, yana aikinsa. Shikenan. Don haka shi a ganinsa shi zinari ne. Tun da rabon Real Madrid daga ɗan ƙwallon da ya zira ƙwallo 60 ma a shekara tun Cristiano Ronaldo. Ronaldo da rabansa da Real Madrid yanzu an kusa shekara 10. Kaga ai Mbappe an buɗe masa ƙofar da zai abin da yake so, kuma shine akan idansa aka sallami mai horaswa saboda wani ɗan ƙwallo baya son sa. Kaga an riga an buɗe ƙofa dama. An ce kowa yayi abin da ya ga dama, shi yasa Kylian Mbappe yake duk wannan rashin ɗabi'ar gaba ɗaya. Ni ban ga laifinsa ba wallahi. Maganar gaskiya, kar ka ce wai dan ina goyon bayan Kylian Mbappe ne, a'a, ba haka ba ne. Bayani shine dama haka abin yake a Real Madrid. Lokacin da su Aurelien Tchouameni suka yi nasu, ne na faɗa. Tchouameni yayi, Arda Güler yayi, Dean Huijsen yayi, su kan ma tunkarar mai horaswa suka yi a bainar jama'a, suna nuna rashin gamsuwarsu da hukuncin da ya yanke. Nace to an riga an buɗe ƙofa dama. An ce kowa ka yi abin da kake so, babu wani abu da zai faru, magana ta gaskiya. To wanda ma ba sa komi kenan, saboda in ka ɗauki gudumawar da Mbappe yake bayarwa ka ɗora ta akan sikeli, ka ɗauki na su Tchouameni da shi da su Arda Güler da Dean Huijsen gaba ɗaya ka ɗora a guri guda, wallahi nan Mbappe sai ya tashi. Ƙwallo 85 a wasa, kai mutumin na ƙarshe da ya taka irin wannan rawar Ronaldo ne. Ronaldo shi kuma ya zira 95 ne a wasan sa na 100 na farko. Ƙwallo 95 ya zira a wasan sa na 100 na farko. Shi Mbappe ya zira 85. Kaga bambancin ƙwallo 10 ne a tsakaninsu ko? To amma yaushe rabon da kaga an yi haka? Don haka ni ban ga laifinsa ba, saboda dama an riga an buɗe ƙofa. An bayyana cewar yanzu Kylian Mbappe tun a matakin farko ya ji mamaki da aka sallami mai horaswa Xabi Alonso a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda wannan shine abin da ya ainihin faro matsalar da ke tafiya a halin yanzu tsakaninsa da dukkan 'yan wasa da mahukunta a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa Mbappe tun a wannan lokacin ya tunkari mahukunta a Real Madrid, ya ce musu ya yarda da aikin da mai horaswa Xabi Alonso ke, amma kuma ya yi imanin cewar akwai 'yan ƙwallon da suka dage suka yi iya ƙoƙarinsu domin ganin cewar an sallami mai horaswa Xabi Alonso, shi yasa aka sallame shi gabaki ɗaya. Na ce to ai kaji zancen inda yake. Kaga yanzu an dawo maganar da ni na cewar ai ya fahimci an buɗe kowa ƙofa ne abin da ya ga dama. To akwai wanda an ba su rinjaye sun kori mai horaswa. To kai kuma damuwanka ba ma ka kori mai horaswan ba ne, kai kawai a barka kai shagalin ka ne, shine damuwanka. To kaga sai ka tafi ƙasar Italiya ka je ka sha iska, tunda wanda ma suka saka aka kori mai horaswan ba su taɓa yin rabin abin da kake wa Real Madrid ba. Maganar gaskiya. Saboda kowa yana da rawar da yake taka a tawaga gaba ɗaya. Menene ainihin aikinka? Shin ka yi aikinka? Eh, na yi aikina, na zura ƙwallo 40 kakan wasa biyu a jere ware. Magana ya riga da ya ƙare. Yanzu kansu Madrid ɗin an ce sun saka Kylian Mbappe a matakin da ba a isa a taɓa shi ba. An ce shi ba a taɓa shi, Bature ya ce untouchable, a matakin da aka saka shi kenan. Saboda sun amince da wannan ƙwallo 40 ɗin da ya zira kaka biyu a jere, kakan wasa mai zuwa suna tsammanin wata ƙarin 40 ɗin. Nace ka ji matakin da ake taka rawa allajin Allah. Bol 40 kame da shi ya zama kamar ba komai ba. Tsakani da Allah ne. An bayyana cewa wai wasu daga cikin 'yan wasan Real Madrid ɗin sun yi imanin cewar rashin tare gida da Kylian Mbappe baya tallafa musu shine abin da ya kawo ƙungiyar koma baya ga baki ɗaya a wannan kakan wasan. Nake to 'yan wasan da suke tare gidan ma me suka yi tsakanin Allah? In muka zauna muka dubi 'yan wasan baya bayan, wane ne zaka ce gashi ya taka wata takamammiyar rawa? Gwamma Rudiger da sauƙi, Rudiger da sauƙi. Dan akwai lokacin da ni da kaina mun je mun gama musun da ni da Isa Muhammad na ƙasar Senegal, mun gama bayanin mu, na ce masa kai Rudiger sannan ya ƙone saura ne kaza da kaza. Wallahi ni kaɗai na zaune ranar na ga maka, na je na wani nazari na ne wani kuma na je na kalli wasu wasanni, ce gaskiya bayan Madrid nan wallahi idan ba Rudiger akwai matsala. Ni da kaina na zo na faɗa saboda na san me na gani. Ni kaɗai ne wannan nazarin a lokaci na, ni kaɗai ne wannan lissafin. To Rudiger da sauƙi, amma su wani Trent Alexander-Arnold, Dani Carvajal kan ma shi buga ƙwallon, Dean Huijsen ana ta kame kame ne kawai. Asensio ma gwanda ma mun shiru ko ya fi mana rufin asiri. Carreras ma ya fara kamar da kyau, amma yanzu an ce ma mai horaswa Alvaro Arbeloa ma san sai shi mana ce mun shiga uku. A to shine ce. To yanzu an bayyana cewar ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid ɗakin canja kaya ba ma rikicin Kylian Mbappe ba ne shi kare. Akwai wata matsala da ta faru a kwanakin baya, musamman a watan da ta gabata, tsakanin Antonio Rudiger da ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a ɗakin canja kaya a sansanin atisayen ƙungiyar. Rudiger shine tunkari wannan ɗan wasan, aka tafka muhawara ga maka rikici ya rikici, amma an samu sulhu. Rudiger har ya kira shi gidansa ya ci abinci. Nace karfa Aminu filin Madrid ya zama gidan dambe tsakani da Allah. To ana Mbappe suna rikici da waye ne yau, gobe Arbeloa da waye, bari ka ji Arbeloa shi ba. Yanzu an bayyana cewa shi Alvaro Arbeloa yayi imanin cewa, kana ji, wai yayi imanin cewa Dani Carvajal ya fi saka abin da yake so a gaban bukatun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wai shi damuwarsa ya buga gasar cin kofin duniya ne. Nace ikon Allah. Damuwarsa ba wai Madrid ta nasara, a shi damuwarsa wai ya buga gasar cin kofin duniya shine imanin Alvaro Arbeloa. Nace to kaji, bayan sun gama rikicin sa an sulhunta sai yanzu ana so a sake kai lamarin Madrid, kai dai ka bari kawai, sai dai Allah ya sauke. Vinicius Junior an bayyana cewar a daidai wannan lokaci jami'ansa sun tashi sun tsaya na cewar tabbas suna buƙatar ɗan wasan ya ci gaba da wato taka rawar gani wa Real Madrid, amma fa suna buƙatar kontragi ne mai albashin euro miliyan 30 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Madrid sun ce ko 20 karɓa ko bari, 20 ne kawai karɓa ko bari, abin da suka faɗa kenan. Allah ya sauke. Madrid gaskiya kasuwa mai zuwa sai sun yi aiki tukuru, gaskiya sun yi aiki tukuru a samo discipline master, da master mai bulala da zai dinga nutsar da ƴan ƙwallon nan yana musu bulala. An baka ba akwai matsala, wallahi an baka ba akwai damuwa, wallahi tallahi. In kuma suna so a nemo Bosho da master ne, to sai a nemo, saboda yaƙi yayi yawa, rikici na yau daban na gobe daban, wannan yana yaƙar wannan, wannan ba ya son wancan, haka dai ba an kaku dan ku tsarki ƙwallo ba ka shi buga ba. Kuma Perez ya yi imanin cewa duk ɗan ƙwallo mai kyau zai iya buga ƙwallo wa Real Madrid. Kai, mu rabu da Madrid, mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar ƙungiya ce wanda aka bayyana cewa zai yi wuya A danka musu kofin gasar cin kofin La Liga ko da sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan da za su fafata. Saboda ana ganin duk da haka in aka zauna aka dogon lissafi, in aka dogon lissafi, ko da sun doke Real Madrid, akwai wani ɗan takaitaccen dama kuma da Madrid take da shi na cewar za ta iya lashe gasar cin kofin La Liga. Don haka su ba sa so su yi kasadan ba da wannan kofin gabaki ɗaya. Saboda dama haka ma ake a sauran ƙungiyoyi a nahiyar Turai, ko in ce a sauran gasanni a nahiyar Turai, wa jerin ƙungiyoyi da suka lashe gasannin cin kofin league ɗinsu na cikin gida. Dan yanzu akwai ƙungiyoyi irin su Inter Milan sun lashe kofin ba a ba su ba. Ƙungiyoyi irin su Bayern Munich sun lashe kofin ba a ba su ba. Sai ranar ƙarshe na gasar ta cin kofin league kafin a ɗauki kofin a danƙa wa waɗannan jerin ƙungiyoyi gaba ɗaya. To shi yasa su ma gasar cin kofin La Liga suke wannan lissafin na cewar kawai a bar wannan zancen gaba ɗaya sai ranar ƙarshe kafin a ɗauki kofin a danƙa wa Barcelona idan har ya zama na cewa ta lashe shi gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, wanda idan suka doke Real Madrid suka samu nasarar lashe wannan kofi, zai zama karo na farko a tarihi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga a kan Real Madrid a gaban magoya baya, wato a filin wasa na Camp Nou kenan. Yanzu an ƙara farashin tikiti. Ƙaramin tikiti euro 2,500 ne, euro 2,500, wanda har tikitin an kai babban sa zuwa euro 12,500. To wannan ai ko euro 2,500 na kama ni zan je gidan kallo in kalli ƙwallon, kuma zan kalli abin da ma wanda yake filin wasan ma bai gani ba. Yanzu maka shari in saka sauran canji na nawa ne kuɗin kallon gaba ɗaya? Ni ba da 500 ma ya isa tsakani da Allah ne. Ya to euro 2,500 har yaushe ka tsakani da Allah dai ko take, amma su da suke can ba ruwansu, za su biya kuɗin. Na ga maka sai mai rabo ma yake iya sayan tikiti, sai ka yi da gaske za ka iya sayan tikiti, in ga maka billahi lazi, saboda ƙarewa suke, ba wani zancen ɓata lokaci ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci an bayyana cewa tabbas shirye-shiryenta duk suna nan akan wannan wasa ne, inda tuni hukumar gasar cin kofin La Liga ta tabbatar da cewa akwai kamarori guda 37 a wannan filin wasa, har da wanda alƙalin wasa zai sa a jikinsa. Akwai kuma wato dama ga jerin ƙasashe guda 190 da za su iya kallon wannan wasan a ko'ina suke a faɗin duniya. Kuma an bayyana cewa a daidai wannan gabar Barcelona tana da damar da za ta iya warware yawan nasara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan wasan hamayya na El Clasico a wannan kara da za su yi. Saboda idan suka yi nasara zai zama da cewa an zo kan kowa yana da nasarar 106 a tarihi, 106. Kuma kaga Barcelona gidansu nan ana iya cewar makabarta ne, tunda wasanni 17 suka buga a gida a wannan kakan wasan, duka sun yi nasara a ciki. Na ce ka ji mayu, wani wasa 17 nasara 17, haba kuka ba wani ɗan tausayi da ake ɗan raba wasu kaya a wani wuri ne tsakani da Allah dai. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai lokacin da Raphinha ke ci gaba da ƙoƙarin dawowa fagen daga a cikin sansanin Barcelona ya ci gaba da murza wasanni wa ƙungiyar Barcelona, an bayyana cewa a daidai wannan gabar tana sane da dukkan ƙananan maganganu da ake a shafukan sada zumunta na cewar Raphinha zai bar Barcelona. Suna sane da shi amma ba su damu ba. Dan sun gamsu cewa Raphinha zai zauna a Barcelona ma har ya karkare kwantiraginsa ga baki ɗaya sansanin wannan ƙungiya, ya ƙara sabuntawa har fiye da shekara ta 2028 da yake da shi a halin yanzu. Ɗan wasan ma bai da cewar zama ke son yi, nace to ba wani dogon zance. Lamine Yamal, ɗan wasan da ake sa ran cewar shi kuma zai rasa wasan hamayya na El Clasico da ya da ɗakin ɗaga nauyi a ƙoƙarinsa shi ma na ganin cewar ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. Barcelona rahotanni sun bayyana cewar ta buƙaci likitocin ƙasar Sifaniya da su lallaɓa wannan ɗan wasan, da su kula da wannan matashin ɗan wasa da ake ganin zinari ne shi a halin yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa. An ce akwai wata ƙwarya-ƙwaryan yarjejeniya ma da aka cimma tsakanin ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya Luis de la Fuente ya yi alƙawarin cewar za su lallaɓa Lamine Yamal, kuma har in suka gane ba shi da cikakken lafiyar da zai iya fara wasannin rukuni a gasar ta cin kofin duniya, za su lallaɓa shi har ya samu cikakken lafiya. Daga wai a wannan ko in ce a kwanakin da suka gabata, 'yan wasa ɗayan ƙasa da shekara 21 da suka fi taka mintuna, Lamine Yamal ne a gaban kowa, ya buga mintuna 12,928. Sai Joao Neves na PSG mintuna 12,394. Sai Warren Zaire-Emery na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya buga mintuna 11,206. Sai ɗan wasa Pau Cubarsi da buga mintuna 10,443. Nace gaskiya Yamal yana ƙoƙari, dole ma ya dinga samun irin waɗannan raunukan tun kafin a je ko'ina. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Yamal A gasar cin kofin duniyan ko shakka babu. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsoho Josep Maria Bartomeu, kamar da na faɗa, ya yi bayani dangane da ficewar Neymar a Barcelona, inda ya bayyana cewa tabbas ficewar Neymar a Barcelona ya ba su mamaki kuma 'yan wasan ya shammace su. Don haka a wannan lokacin sun fita neman wanda zai maye gurbinsa. Sun yi tayi wa ɗan wasa Kylian Mbappe lokacin yana Monaco da shi da Ousmane Dembele. A wannan lokacin masu horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sai suka zaɓi Ousmane Dembele, sai suka bar al'amarin Kylian Mbappe, suka ce ajiye shi a gefe. Ya ce amma a yanzu ma bai yi nadaman wannan hukuncin da suka yanke ba. Saboda me? Ousmane Dembele yanzu haka shine ke riƙe da kyautar Ballon d'Or, wanda hakan ya nuna sun san me suka kenan a wannan lokacin. Ya ce gaskiya ne, kana da hujja mai ƙarfi wallahi, kana da hujja mai ƙarfi, ba wanda ya zai ce maka ba haka ba. Ba wanda ya zai gaya maka ba haka ba, saboda ya ci abin da Mbappe bai taɓa ci ba. Ƙwarai kuwa, Ballon d'Or ba ya lashe ta, ya lashe gasar cin kofin zakaru tabbas da Mbappe bai taɓa ci ba. Don haka dole zaka bi ƙirji ka ce kun san me kuke yi. Amma mu ajiye zancen kawai a haka, mu bar shi a haka saboda a zauna lafiya. Mu bar zancen a haka, mu tunkari sauran bayanai da muke ɗauke da su a sansanin Manchester United, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu bayanai sun tabbatar da cewa duk da ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, 'yan wasan da sun amince sun taka rawa a wannan kakar wasan, duk da haka ƙungiyar ta ce babu wani biki da za a yi kamar yadda aka saba na ƙarshen kakar wasa na raba kyaututtuka. Yawwa, wannan kakan wasa na uku kenan a jere da suke dakatar da wannan bikin. Ba wani biki da za a yi saboda suna ganin wasanni 40 da suka buga kawai ya zama na cewar kakan ba kaka bace da aka samu nasara a cikin ta gabaki ɗaya. Rahotannin sun ce kawai za a shirya wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan biki ne a sansanin atisayen manyan wato Carrington, a nan ne za a karrama 'yan wasan da suka fi taka rawar gani a wannan kakar wasan. Yace to wai me yana dogon jawabi, a ɗauki kyaututtuka ba Fernandes mana kawai mun sani shikenan. A to zira ƙwallo ne dai ba wanda an fi shi. Kuma shi ma sai dai bai ga daman kamo su ba. In ya ga daman kamo su duk zai kamo su ya wuce. Saboda yanzu damuwarsa tarihi ba da tallafin zira ƙwallo ne, shi yasa bai cika buga hankali kan maganar zira ƙwallo a raga ba. Fernandes zai shiga wuraren da zai buga ƙwallo ne in ya ɗirka ƙwallo mai tsaron raga ma ba zai ganta ba. Amma da kyaututtukan kawai a bashi shikenan. Yanzu gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao ta ba da aikin horaswa wa Edin Terzic a matsayin sabon mai horar da ita a kakan wasa mai zuwa, wanda hakan yake nuna cewa United in har tana son Andoni Iraola za ta same shi, saboda ƙungiyar ta Athletic Club ita ce ake ganin ƙungiyar da ka iya ɗaukan Iraola ya je ya ci gaba da horar da ita tunda yana da aniyar koma ƙasar Sifaniya ne. Yanzu babu wata babbar ƙungiya sai dai in Madrid kuma za shi. Wato shine dai Carlos Casemiro, ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester United da ke shirin adabo da ƙungiyar, shi ma a nan ɓangaren ya tabbatar da cewar tabbas Michael Carrick ya cancanci a bashi damar aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ya ce ya cancanci ƙungiyar ta bashi yadda ko shakka babu. Za mu jira mu gani. Xavi Hernandez, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewar yanzu haka Chelsea ta saka shi a cikin jerin masu horar da take nazarin kawowa a wato ƙarshen kakar wasa ta bana. Xavi an ce ƙofar sa a buɗe take, kuma Chelsea tana nan tana ci gaba da tara jadawalin masu horaswa da take son ɗauka a wato kakan wasa mai zuwa. Chelsea an bayyana cewar ta sani ba za ta iya yin wani kuskure ba a halin yanzu dangane da maganar ka sabon mai horaswa, shi yasa tuni take tattara sunayen masu horaswa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa domin ganin cewa bata tafka wannan kuskuren ba. Yace to su gama tattara sai mu gani su irin Yola su me sunan shi har da zan ce Alvaro Arbeloa. Wato ku sa Carrick ma in kun ga dama. Su Alonso ne, su har da Arne Slot ma in kuna so ku je ku ɗauko shi kawai. Shikenan. Kaga zai zo ƙarasa binne ku kenan. 'Yan wasan ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewar idan har ƙungiyar ta rasa tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, su ma za a yanke musu albashi wato daga fan 30,000 zuwa 40,000 a cikin albashinsu a matsayin kuɗaɗen da suka rasa na rasa wannan tikiti ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayanai sun tabbatar da cewar ta ƙulle yarjejeniyar sabunta kwantiragin ɗan wasan ta na gaba Phil Foden. Foden zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 zuwa shekara ta 2030 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.